Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine karanka na farko, don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Turƙash. An fara yaɗa labari cewa wasu sun fara ba da shawara gwamnati mai ci ta dawo da Sunusi Lamido Sunusi a matsayin gwamnan banki. Idan ba a manta ba, a shekara ta 2014 Goodluck Jonathan ya dakatar da basaraken daga aiki, sai ya maye gurbinsa da Godwin Emefiele. A Abuja akwai kulle-kullen da ake yi na gaske da nufin ganin Sunusi Lamido Sunusi, wato Muhammadu Sanusi na biyu, ya koma babban bankin ƙasa na CBN. A wani labari da Vanguard ta fitar a daren Laraba ya tabbatar da akwai wasu manya da suke so a tafi da Muhammadu Sanusi na biyu a gwamnati mai zuwa. A ranar Litinin 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai ɗare kan mulki a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, zai gaji Muhammadu Buhari. Ana tunanin mutane irin su mai girma Nasir El Rufa'i suna goyon bayan Muhammad Sunusi na biyu. Shugaban ƙasa mai jiran gado yana sauraron maganar gwamnan Kaduna. Sunusi Lamido Sunusi, wanda masanin tattalin arziki ne, ya jagoranci babban bankin tsakanin shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2014 a lokacin da Goodluck Ebele Jonathan ya dakatar da shi. A lokacin da yake gwamnan babban banki, Najeriya ta shawo kan matsalar tattalin arzikin da duniya ta faɗa 2008 da kuma 2009. Darajar naira bata sukurkuce ba a wannan lokaci. A tsawon shekarun da ya yi a ofis, Muhammad Sunusi na biyu ya yi ƙoƙarin tsaye da farashin dalar Amurka, abinda ya gagari ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele. Wata majiya ta ce daga Janairu zuwa Maris tattalin arzikin Najeriya ya rasa naira tiriliyan 20. Hakan ya jawo abubuwa sun taɓarɓare, musamman a ayyuka. Rahoton ya ce Tinubu, wanda ƙwararren akanta ne, zai mai da hankali wajen shawo kan matsalar kuɗi, ya nemi ya bunƙasa tattalin arzikin da zarar ya shiga ofis. Akwai wanda suke ganin idan mai martaban ne yake riƙe da bankin CBN, abubuwa za su gyaru. Kawai dai inda za a samu cikas shine sai a shekarar 2024 wa'adin Emefiele zai ƙare. Idan aka yi nasarar dawo da basaraken, zai bi sahun Godwin Emefiele wanda ya yi wa'adi biyu. Zuwa yanzu dai ba a ji tsohon sarkin ya ce komai akan wannan batu ba. Leadership ta tabbatar da cewa ana farautar masanin tattalin arziki, amma kuma ɗansa ya yi magana a shafin Twitter ya ce Sunusi na biyu bai da niyyar komawa CBN. Ashraf Sunusi ya ce Khalifa ya shaidawa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar cewa a shirye yake ba shi shawara a kan harkar tattalin arziki, amma shi Sunusin ya bayyana cewa bai da sha'awar muƙamin. To masu sauraro, me za ku ce? Muna sauraron ku a comment section. Ku faɗa mana ra'ayoyinku ɗaya bayan ɗaya. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.